Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu, kamar yadda za ku ji cewa ministan tsaron wato Jamus a wannan lokaci ya tabbatar da cewa da yiwuwar wato a samu gagarumar nasara tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine, musamman irin zafafa hare-haren da wato ƙasar Rashan a yanzu haka ke yi ga ƙasar ta Ukraine. A Najeriya kuma, a jihar Borno, kawo har yanzu 'yan jihar na ci gaba da kokawa akan hare-haren wato zafafa hare-haren 'yan Boko Haram da suka da shi a kafatanin jihohin. Wanda babu shakka a yanzu haka gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa za ta tashi tsaye wajen tabbatar da wato an kawar da wato 'yan Boko Haram da kuma 'yan bindiga a kafatanin wato ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
Ministan tsaron Jamus ya ce ci gaba da kai hare-hare da Rasha ke yi a kan Ukraine na nufin da wuya a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yanzu. Boris Pistorius na waɗannan kalamai ne a taron ministocin Turai da ake gudanarwa kan Ukraine a Brussels.
We should do what we have to do and we can do.
Ya ce mu yi duk abin da muke ganin za mu iya yi, don haka a yau nake sanar da ƙarin taimakon soji ga Ukraine daga Jamus da suka hada da tsaron sararin samaniya da tankokin yaƙi. Sama da ƙasashe 50 suka halarci wannan taro, amma sakataren harkokin tsaron Amurka ya shiga taron ne ta intanet. Farashin dala ya karye akan manyan kuɗaɗe a kasuwannin duniya yayin da aka shiga rashin tabbas sakamakon manufofin shugaban Amurka Donald Trump na kasuwanci da ke haifar da fargaba tsakanin masu zuba jari. Farashin dala ya yi faduwar da ya jima ba a gani ba a shekaru kan kuɗin Switzerland, haka ma ya yi ƙasa sosai kan kuɗin euro. Sannan wayewar garin yau farashin zinare ya kai matakin da aka jima ba a gani ba, yayin da 'yan kasuwa ke lalaban neman kadarorin da za su iya siya domin kaucewa asara a wannan lokaci na rashin tabbas a kasuwannin hannayen jari a duniya. Mahukunta a Najeriya sun haramta wa kafofin yada labaran watsa wato sun hada wato sun haramta wa kafofin yada labaran ƙasar watsa waƙar da ke caccakar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Hukumar da ke sa ido kan kafofin yada labarai NBC ta ce waƙar da mawaƙi Idris Abdulkarim ya yi mai taken "Tell Your Papa", wato ka faɗa wa babanka, bata dace ba kuma ta saba ka'idar da'a. Kenan da ke kira ga ɗan shugaban ƙasa Sheyi ya faɗa babansa cewa 'yan ƙasa na mutuwa saboda matsin tattalin arziki da matsalar tsaro. Tun bayan hawansa mulki shekaru 2 yanzu, tsare-tsaren da Bola Tinubu ya bijiro da su ta fuskar ko in ce ta na wato tsare-tsaren da shugaban ya fito da su na haifar da matsin tattalin arziki da kuma hauhawan farashi ga tsadar rayuwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi Allah wadai da yawaitar fyaɗe kan ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. UNICEF ya ce kashi 1 bisa 3 cikin mutane 10,000 da aka yi fyaɗe da cin zarafinsu a watanni 2 na farkon wannan shekarar ƙananan yara ne. Gwamman ƙungiyoyi ɗauke da makamai ke yaƙin ganin sun iko da ƙasar mai arzikin ma'adinai. Ƙungiyoyin kare haƙƙi sun sha bada rahotannin fyaɗen gungu da ake zargin 'yan tawayen M23 da Rwanda ke taimakawa a hararen da suke kaiwa Congo. Shugaban hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya roƙi Amurka da sauran ƙasashen duniya su taimaka wajen alƙawuran kai agaji ga mutanen da yaƙin Sudan ya ɗaiɗaita. Filippo Grandi da ke ziyara a gabashin Chadi ya faɗa BBC cewa ana fuskantar ƙarancin abinci, kuma hukumar ba ta da wadatattun kuɗaɗen haƙo rijiyoyin burtsatsai domin samar da isasshen ruwa da ake buƙata.
These people need everything, need shelter, need medicine, need food.
Ya ce waɗannan mutane na buƙatar komai, suna buƙatar abinci, matsugunai da magunguna. Sannan ya ƙara da cewa 'yan gudun hijira da ke tserewa daga yankin Darfur na Sudan saboda ruwan bama-bamai ana tilasta musu ɗaukar makamai da kuma lalata da su.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Jamus ya ce ci gaba da kai harin da Rasha ke yi a Ukraine na nufin ba lallai a cimma yarjejeniyar zaman lafiyar da ake son kullawa tsakanin ƙasashen biyu ba. Boris Pistorius da ya yi kalaman ne a tattaunawa da ƙasashe aminan Ukraine a Brussels. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Ministan tsaron Jamus ya kuma sanar da ƙarin goyon baya na tsaro ga Ukraine, ciki har da na'urorin kare sararin samaniya da kuma manyan tankokin yaƙi. A cewar sa, ya kamata Rasha ta fahimci cewa Ukraine za ta iya ci gaba da wannan yaƙin.
The German parliament has agreed to provide an additional funding package.
Ya ce, Majalisar Jamus ta amince da samar da ƙarin tallafi. Fiye da euro biliyan 11 za a samar a shekaru masu zuwa har 2029, wato ƙari kan abin da muka riga muka yi alkawari. A wannan shekarar za mu samar da ƙarin na'urorin kare sararin samaniya masu cin zango daban-daban da wasu makamai masu linzami. Za mu ci gaba da samar da motocin yaƙi da makamai ga sojojin ƙasa na Ukraine.
Ammunition to the Ukrainian land forces.
Da take magana da BBC, babbar jami'ar harkokin wajen Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ba ta tunanin Rasha na son a samu zaman lafiya, inda ta ce watakila ma suna ƙoƙarin ta'azzara yaƙin ne.
The attacks on Ukraine and especially on the civilians.
Ta ce harin da Rasha ke kaiwa Ukraine, musamman kan fararen hula a baya-bayan nan, sun fi kowanne muni tun da aka soma yaƙin. Don haka wannan alama ce Rasha na son yaƙin ya ci gaba da ta'azzara. Dole sai duka bangarori biyu na son zaman lafiya kafin a samu. Haka zalika, idan ɓangare ɗaya na son yaƙi, to za a ci gaba. Kuma da alamun Rasha na son yaƙin ya ci gaba.
And it's clear that Russia wants war.
Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta ba Ukraine ƙarin dala miliyan 450 domin tallafawa sojojinta, wanda za a kashe wajen sayo sabbin jirage masu matuƙa da kuma gyara motoci masu silke da suka lalace. A jiya Alhamis, Birtaniya da Faransa sun jagoranci wani taro na ƙasashe 30 kan yadda za a samar da tsaro ga Ukraine idan an amince da tsagaita wuta.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. To bar shirin namu kuma ya nufi Najeriya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya yi wata muhimmiyar ganawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasar a Abuja a jiya Alhamis domin fito da wani sabon tsarin yaƙi da mayaƙan Boko Haram waɗanda suka sake kunno kai a wasu sassan jiharsa. Taron dai na zuwa ne kwanaki 2 bayan da ya koka kan cewa wasu sassan jihar Borno sun kubucewa riƙon gwamnati sun koma ƙarƙashin 'yan Boko Haram. Gwamnan da ya yi ganawar ne tare da rakiyar dukkanin 'yan majalisar dattawa uku da ke wakiltar jihar da kuma wasu 'yan majalisar wakilanta. Sanata Muhammad Tahir Monguno dan majalisar dattawa ne da ke wakiltar arewacin jihar ta Borno. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Babban dalilin da muka je wajen su shine, alhamdulillah, an samu nasara a da a wajen yaƙin Boko Haram, musamman ma a Borno da kuma arewa masa gabas. Amma yanzu saboda matsalolin da ake samu a arewa masa yamma, yawancin aiki kayan yaki da kuma sojojin, hankalin sojojin Najeriya duk hankalinsu ya koma arewa masa yamma.
To shine su 'yan Boko Haram suka fake da wannan.
Arewa masa gabas, musamman ma wajajen Borno. Saboda haka Boko Haram da ISWAP suka samu ƙarfi, suna ta kawo hare-hare, suna ta kawo hare-hare, suna kashe sojojinmu, suna kashe mutane, kuma suna karɓan kayansu na yaki. To shi yasa muka samu muka je wajen hafsan hafsoshi da hafsan sojin ruwa da hafsan sojojin kasa da hafsan sojojin sama, mu gaya musu cewa ya kamata fa su sake mayar da hankalinsu a Borno, musamman ma arewa misa gabas, saboda kar Boko Haram su sake samun ƙarfi su yi ta'addanci irin na da.
Wace irin amsa kuka samu daga su waɗannan hafsoshin tsaron da kuka gana da su?
Amsar da muka samu, suka ce lalle lalle su ma abubuwan da yake faruwa kwanan nan ba su ji daɗin shi ba, za su mayar da hankalinsu sosai, musamman ma a Borno da kuma arewa misa gabas. Za su mayar da hankalinsu zuwa wajejen, su sake kai sojoji da kuma kayan aiki. Ba za su manta da wajen gaba da duk da haka.
Sun ba da hankali a arewa masa yamma.
Akwai maganar da gwamna ya ta cewa akwai wasu yankuna da ke hannun 'yan Boko Haram yanzu haka ko kuma ba sa hannun gwamnati. Kun tattauna wannan batun da su?
Eh, duk mun tattauna wajajen da su. Yanzu ni ne nake wakiltan Borno ta Arewa a majalisar wakilai. I'm sorry, a majalisar dattawa. Yanzu da nake maka magana akwai local government ɗina ɗaya, Guzamala, wanda yanzu haka babu mutane kuma babu sojoji. In ka je Marte ma, a Marte a headquarters nasu ma babu mutane, ba sojoji. Kuma in ka zo Abadam akwai sojoji amma ba mutanen mu na Najeriya, mutanen duk suna Niger. Shine matsalar da muke da shi.
To kun tattauna batun watakila cewa matsalar da aka samu da makwabtan ƙasashe, musamman Nijar da watakila Chad, ta janye wadda suka yi daga wannan runduna ta haɗaka ta tafkin Chadi na da kila nasaba da wannan dawar hare-haren Boko Haram?
Eh, wannan ma duk mun tattauna da su. Su kuma shi gwamnan mu kwanakin baya da ya je Chadi ya tattauna da shi shugaban kasan Chadi a kai. Su kuma suka ce mu wannan magana ma sun yi magana cewa dole ne a samu hanyar diplomasiya tsakanin Nijar da Najeriya da kuma Cameroon a hada gwiwa a yaƙi ta'addancin Boko Haram da ISWAP nan.
Sanata Muhammad Tahir Monguno kenan, dan majalisar dattawa da ke wakilta arewacin jihar Borno. To game da batun tsaron, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya batun matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙalubale musamman arewacin ƙasar. A baya-bayan nan wasu gwamnoni da suka hada da Caleb Mutfwang na jihar Plateau da Babagana Umara Zulum na jihar Borno sun koka kan yadda suka ce suna rasa wasu yankunan jihohinsu ga masu ɗauke da makamai.
A 'yan kwanakin nan.
Kamar yadda muka kama batu akan wato taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-hare a ƙasar ta Najeriya, to fa babu shakka haka wato wasu jihohin Afirka su ma wasu ƙasashen Afirka suke fuskantar wannan ƙalubale, kamar jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma sauran wasu ƙasashen wanda ke fama da hararen 'yan bindiga a ƙasashen na Afirka. Sai dai a yanzu haka wato wasu masana sharhi na ganin cewa akwai yiwuwar wato ya kamata ƙasashen Afirka su ƙara haɗe kansu guri guda, domin hakan ne zai ba da wato damar cin galaba akan 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram na haɗakar wato sojoji da kuma wato 'yan sanda. Wanda babu shakka wasu na ganin cewa raba wato alaƙar da take tsakanin wato na soji tsakanin wato ƙasashen Sahel da kuma ƙasar Najeriya da wasu ƙasashen Afirka yana daga cikin abin da ya jawo wato hauhawar wato ƙarin wato farmake-farmaken wato 'yan bindiga da kuma 'yan Boko Haram a wasu jihohin na ƙasar ta Najeriya da kuma wato wasu jihohin na wato ƙasashen Afirka baki ɗaya. To ma sauraro, menene ra'ayinka akan wannan batu, kuma menene shawararka akan batun wato taɓarɓarewar tsaro wanda ke ci gaba da ƙara ƙamari a wato yankin Afirka baki ɗaya? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi, amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana like a ƙasan bidiyon nan nan. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.